Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da asbahin yau Laraba, 15 ga watan Ramadan shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Maris na shekarar 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai rantsar da sabon sufetan 'yan sanda na ƙasa Tunji Disu yau a fadarsa da ke Abuja. Wannan ya biyo bayan amincewar da Majalisar Zartarwar 'yan Sanda ta amince da shi domin jagorantar rundunar a Najeriya bayan murabus ɗin Kayode Egbetokun. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta sake faɗaɗa harkar sufuri daga Kaduna zuwa Abuja. Mai magana da yawun hukumar ne ya sanar da ƙara yawan jigilar matafiyan a hanyar wanda zai fara aiki daga ranar 6 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Wata babbar kotu a Kano ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wasu mutane biyu bayan da aka same su da hannu akan kisan wani ango a jihar. An yanke wa matasan biyu hukuncin ne a zaman kotun ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu Aliyu. Kuma an yanke wa Aliyu Hussaini da Amir Zakariya sakamakon kisan Yazid Haruna bayan yi masa fashi da makami. A Najeriya, gidajen mai a Kano sun ƙara farashin litar mai zuwa ₦980 kan kowace lita bayan samun ƙarin farashin daga matatar mai ta Dangote. Matatar ce dai ta sanar da ƙarin, wanda ta ce ya zama wajibi saboda yadda hada-hadar mai ta sauya a kasuwar duniya bayan da farashin gangar mai ya ɗaga a kasuwar. Wato farashin gangar mai ya kai dala 84 a jiya Talata a kasuwar duniya bayan da aka fara rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. A ranar Litinin gangar mai a kasuwar duniya ta kai dala 80, wanda hakan ya sa farashin man ya ƙaru a Najeriya. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Mutum kwa da kwa sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.